Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta comment da liking hamma da share domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskure baya kashi na 22. Ya yi shiru kawai yana kallon ƙaramin bakinta da take motsa su a hankali. Ɗan iskan banza, lalataccen banza. Insha Allahu duk abin da kai min sai an yi da ƙannenka. Ta ƙarasa magana tana shishshekar kuka. Har lokacin shiru yayi yana sauraron ta. Idan ransa ya yi dubu to a ɓace yake. Tun da yake babu mace da ta taɓa kallon idanun shi ta yi masa irin zagin da ta masa. Yau shine karo na biyu da ta zage sa. A hankali ta fara tafiya tana kuka. Ɗaga ƙafafunta take da ƙyar tana layi cikin zafin nama ya fito daga ɗakin. Ya ga tana tafiya cikin rashin kuzari. Taku uku yayi ya fusgo ta ya haɗe ta da jikinsa. Ya nufo ɗakin da ya bata ya matse ta gam a jikinsa. Sai da ta saki ƙara mai sauti. Shhh, ki yi wa mutane shiru, 'yan rainin hankali kawai. Idan ba haka ba na ganar da ke kuskuren ki yanzu. Ni ka sake ni, gidanmu zani, wallahi ba zan ƙara koda saƙon ɗaya a cikin gidan nan ba. Ba zan iya ci gaba da zama cikin 'yan fashi ba, 'yan iska kawai masu bin matan banza da shaye-shaye. Yau ko sama da ƙasa za su haɗe sai na bar gidan nan. Kar ki ƙara kirana da ɗan iska, dan ban iskanci da ke ba. Idan kuma na iskanci da ke ne dan na tabbata ɗan iska a gurinki sai na aikata yanzu. Tana jin haka ta soma kokowar ƙwatar kanta tana dukan ƙirjinsa. Ni ka kai ni gidanmu, wallahi ba zan zauna ba. Wani irin matsa ya mata ya cafki bakinta ya shiga tsotsa yana yawo da harshensa ko ina a cikin bakinta yana ƙoƙarin buɗe zip ɗin rigarta. Sosai ta tsorata ta kiɗime, dukansa ta shiga yi da iyakacin ƙarfinta tana ihun neman ɗauki. Bakinta ya saki ya wanke ta da wani lafiyayyen mari da ya sa ta tsaya cak tana dubansa. Hawaye na gangarowa akan kuncinta. Kina hauka ne? Wallahi idan na ga dama sai ne abin da kike kira na da shi. Na ga abin da zaki. Ko kina tunanin kin fi ƙarfi na ne? Ko ni sa'an ki ne da zaki dinga farfaɗa min abin da kika ga dama? Tun girma na bayan mahaifiyata babu mai kallon ƙwayar idanuna ya faɗa min maganar da ya ga dama. Ban ci ubansa ba. Da haka ki shiga hankalinki tun wuri ki dawo nutsu. Jaguwa ba kamar sauran maza ba ne. Idan na so zan iya komai da ke kuma baki isa ki hana ba. Dan rashin kamun kanki a fili yake, kuma ke ma kina son iskancin ai. Da zarar an taɓa ki za ki fara narkewa mutane. Dan iskanci nake so. Akwai mata bila adadin da ko kyauta na ce ina so in yi having sex da su za su bani na kwana ina abu ɗaya da su. Babu raki sai san barka. Ki sani jikinki baya gabana. Bare ki yi tunanin zan iya aikata wani abu da ki. Ki kiyaye bakinki. Ki san abin da za ki dinga faɗa min. Abin da kika gani ko kika ji shine asalin Adnan da kike son sani. Adnan ɗan fashi. Yana gama faɗar haka ya hankaɗa ta ta yi baya za ta faɗi. Ta yi saurin dafa abin miro tana fitar da hawaye mai zafi. Ya juya da sauri ya bar ɗaki. Zube ƙasa tare da rusa kuka mai ciwo. Da take jin zafin su da raɗaɗin su har cikin ƙahon zuciyarta. Wannan abu da ciwo yake a cikin zuciyarta. Ta kamu da matsanancin soyayyar ɗan fashi. Wannan wani ciwo ne da mikinsa zai dangwama yana azabtar da zuciya. A hankali ya shiga ɗakinsa kai tsaye haɗaɗɗen bayinsa ya nufa. Ya tsaya gaban miro wanda ke haɗe da washing bath basin. Ya fara wanke fuskarsa. A hankali ƙirjinsa na wani irin bugawa da ƙarfin gaske. Sai da ya minti duke sannan ya ɗago fuskarsa kwance da ruwa. Fuskar nan tashi a haɗe tamkar hadari ya tsura wa miron bayinsa idanu yana kallon kyakkyawar fuskarsa. Yana zurfafa tunanin yadda zai yi da Tanuwa a rayuwa. Shi kansa ya fahimci yarinyar ta fara tasiri a zuciyarsa amma zai yakice ta ta ƙarfin tsiya. A natse ya soma ɗaga ƙafafunsa ya fito zuwa falonsa ya ƙarasa gaban firij ya buɗe ya tsira lemukan da ke jere idanun shi yayin da zuciyarsa ke tafarfasa da ƙuna. Baya jin ɗaya daga cikin lemukan za su sanyaya masa zuciya, yana jin kamar ya sa a kawo masa giya mai sanyi ya kwankwaɗa ko zuciyarsa za ta yi sanyi. Sai yanzu yake nadamar sanin ko shi waye da ta yi. Shiru yayi a gurin yana tunanin mafita. Ita kuwa Tanu sai da ta ci kukanta mai isar ta sannan ta tashi. Ta faɗa bayi ta cika bathtub da ruwa ta shiga ta kwanta lamo cikin ruwan tana sauke ajiyar zuciya. Ta ɗauki tsawon lokaci tana tunanin yadda za ta gudu ta bar gidan. Idan na tafiya zan yi da matsanancin soyayyar da nake masa. Tsaki ta ja, soyayyar banza, kar ki yadda ki biye wata soyayya ki cutar da kanki. A yanzu tsana ce ya kamata ya maye gurbin soyayyar. Ta daɗe a cikin bayi sannan ta fito dab da magariba. Yana shigowa tana fitowa daga bayi. Ya tsaya a jikin ƙofar ɗakin yana aika mata da wani irin kallo mai kashe gaɓoɓin jiki. Kallonta yake yana kallon santala-santalan cinyoyinta da ke fitar da shi. A hankali ya yi wa kansa mazauni a gefen gado tare da jingina rabin jikinsa.
Da filo. Yi mugun tsura mata ido, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanunta a kansa, ƙirjinta na wani irin bugawa da ƙarfin gaske. A halin yanzu kallonsa ma tsoro yake bata, ko ma ta ce bata ƙaunar ganin kyawun ɗan maciji gare sa tunda babu. Cikin sauri ta ɗauki kayanta ta sake shiga bayi. Shiru ya yi zaune yana kallon ɗakin har kusan 7 da wani abu bata fito ba. Ganin bata da niyyar fitowa, ga lokacin sallah na ƙoƙarin wucewa, ya tashi ya fito. Da misalin ƙarfe 9 na dare ya shigo ɗakin sanye da ƙananan kaya, army riga da wando three-quarter. Ƙafafunsa sanye da farin slippers, hannunsa ɗaure da agogon silva mai sai kamshi jikinsa yake fitarwa. Ya kawo mata abinci ya ajiye a kan tebur. Zai fita ta ce, "Da ma ka dawo ka ɗauki ɗan iskan abincinka, don wallahi ba zan ci ba, gara na mutu da yunwa na ƙara cin abin hannun ɗan fashi." Banza ya mata tare da jan tsaki, ya sake ɗaga ƙafafunsa yana soke hannunsa cikin aljihunsa. "Don Allah kar ki ci, idan yunwa ta kashe ki bani da asara. Ni mu huɗu ne a gurin mahaifiyata, kefa?" Ya ƙarasa maganar tare da juyowa gaba ɗaya fuskance ta sosai. Ido cikin ido suke kallon ƙwayar idanun juna. "Idan kin mutu iyayenki kika wa asara, sannan kar ki ɗauka idan kin mutu ni Jaguwa zan kai wa iyayenki gawarki. No! A ruwan teku zan watsa ki, kifaye su yi wuf da gangar jikinki." Ai ko gama rufe baki bai yi ba, ta ɓara baki ta fara kukan shagwaɓa. "Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi, sai Allah ya saka mu." Bai sake sauraron ta ba, ya kama gabansa yana jan dogon tsaki. Bangaren Ammi kuwa har ƙarfe 10 saura na dare tana jiran kiran Adnan ɗinta da ya ce ta jira shi komai dare kar ta yi bacci zai kira. Ta tashi daga falonta ta shiga ɗakinta don tunin yaranta sun shiga ɗaki. Ta fara shirin barci, har ta gama shirin bacci ba ta ga kiran Adnan ɗinta ba. Ta yi shiru tana tunaninsa. Ai har yanzu da sauran lokaci, bari na ga bugawar 11, idan bai kira ni ba sai na kira sa. Ta kwanta akan gado tana ambatan sunan Allah, kwanciyar ta ke da wuya sai ka kiransa ya shigo. Ta ɗauka haɗe da sallama, bayan ya amsa ta ce, "Yanzun nan na gama maganar ka a zuciyata. Fatan dai lafiya. Ya su Shafiq da Hari?" "Duk muna lafiya, ya ai?" "Alhamdulillahi Amina, yau dai na ji jiki sosai. Gaba ɗaya jikina ciwo yake min kamar na taho gida." "Ai kaga irin ta ba ta ga na da muka yi aure a ba mu da lokaci. Idan ka ji an ce babu lokaci to mutuwa ake nufi. Za ta iya zuwa wa mutum a kowane lokaci. Baka rasa komai ba. Allah ya rufa maka asirin da zaka iya ajiye mata huɗu a ƙarƙashin ka. Me yasa ba za ka yi ba?" "Zan yi Ammi insha Allahu nan kusa. Ko na nemo maka mata." Shiru ya kasa ce mata eh, sannan ya kasa cewa a'a. "Ka yi shiru kana ji na. Idan na nemo maka ne sai na bazama ko cikin 'ya'yan ƙawaye da dangi ne wacce nake so." Murmushin gefen baki yayi kana ya ce, "Yanda kika yi daidai ne Amina, zaɓin ki abin so ne." Hira suka yi sosai na tsakanin uwa da ɗa wanda hakan ya sanyaya zuciyarsa, ya ɗan ji damuwarsa ta kau. Sun ɗan jima suna hira sannan suka yi sallama. Zara ba su isa garin Edo ba sai gurin ƙarfe 10 da wani abu dare. Kasancewar motar su bata samu fasinja da wuri ba, gashi motar ta yi ta tsayawa a hanya, don haka ba su yi tunanin zuwa gurin boka ba, sai suka kama hotel. Washe gari kuwa ƙarfe 6 a gidan boka ta yi musu. Tunda suka shiga cikin gidan bokan gaban Zara ke faɗuwa, sun iske mutane da yawa da manyan motoci fake a harabar gurin. Ta sha mamakin ganin lokacin da suka zo, amma still sai da suka tarar da mutane. Suka karasa gurin amsar kati, suka amsa, suka samu guri suka zauna suna tattaunawa akan matsalarta. A hankali har layi ya kawo kan suka miƙe suka nufi ɗakin da boka yake aikinsa. Da baya da baya suka shiga, wanda haka dokarsa take, ba a shiga ta gaba sai da baya. Babu komai a jikin boka sai wani ganye da ya sa ya rufe gabansa da shi. Suna ƙarasa shiga cikin ɗakin suka fuskance sa sannan suka buga ƙafafunsu na hagu sau uku, wanda shi ma ƙa'ida ne ga duk wanda ya zo sai ya yi. Da hannu ya masa alama da gurin zama suka zauna, shi kuma ya fuskanci gunki da ke daskare a gefensa mai yatsu bila adadin, fuskar gunkin kamar na aljanu. Gaba ɗaya ilahirin jikin gunkin jini ne kuma na mutane. Blessing ta buɗe baki za ta fara masa bayani, ya ɗaga mata hannu. "Kar ki fara cewa komai, ni ne shaiɗanin boka. Bokan da baya gudun mutuwa sai dai mutuwa ta guje shi. Bokan da ba a faɗa wa abin da zai faru sai dai shi ya faɗa. Kin kawo ƙawarki a dalilin tana son ta mallaki zuciyar saurayinta, wanda shi a halin yanzu zuciyarsa na ga ɗiyar Minister of Health." Zara da Blessing suka yi shiru, gabansu na faɗuwa. Barin Zara da hankalinta ya mugu mugun tashin jin zuciyar Jaguwa ta kamu da soyayyar yarinya. "A tsabibin boka ne ni, zan tabbatar da na yi wa ƙawarki abin da take buƙata, zan biya mata buƙatar ta ta duniya." Ya juya ya kalli Zara. "Zaki nasara akan raba shi da yarinya, amma shi da wahala ki mallake sa kamar yadda kike so. Domin kuwa wannan mutumin ya wuce da tunaninki, yana da hatsarin tunkara. Domin kuwa akwai tsari mai ƙarfi a jikinsa, ƙafafunsa ya fi naki, inda ya taka har ki mutu ƙafafunki ba za su taka.
Yanzu boka ya za a yi kenan? Wallahi idan ban mallake sa ba zan iya mutuwa. Sannan babban burina na raba shi da wannan yarinyar, ko da diyar talaka ce bare diyar mai kuɗi. Sai da ya numfasa sannan ya ce, na faɗa miki ba za ki mallake sa ba, sai dai ki raba sa da yarinya. Kuma aikin da za a raba na buƙatar budurwa wacce ba ta taɓa aikata zina ba. Kuma an yi nasara, domin kuwa yarinyar budurwa ce, wani namiji bai taɓa amfani da ita ba. Ina tabbatar miki muddin ya kusance ta za ki iya raba su. Saurare ki, amma ba za ki iya yadda kika ga dama da shi ba. Ina gama faɗar haka ya ce, me kika gani, a yi aikin ko a bari? Hankalinta a matuƙar tashe ta ce, boka, babu wani mafita sai wannan? Wallahi ina matuƙar kishin Adnan, ba zan so ya raɓi wata mace ba bayan ni. Kawai hanya mafi sauƙi, shi ma ɗin ba shi ne zai kai kansa gare ta ba, ce za ta kai masa kanta. Kin ga wannan saurayin naki akwai abubuwa da yawa a kansa, shi yasa ma ya rufe ma kansa taurari don kar mutane su ko shi waye. Yana kaiwa nan ya ce, bashi ku wuce, kafin sati 2 da bakin ki zaki kira ni ki bani labarin ci gaban da aka samu. Ta buɗe jakarta ta ɗibo kuɗi masu yawa za ta ajiye a gabansa, ya nuna mata gurin gunkinsa. Nan ta ga wata tukunyar tsafi da suka da jini, ta sa kuɗin a ciki. Jiki a sanye ya saka baro gurin boka, zuciyar Zara cike da matsalan kishi. Gaskiya ban ji daɗin wannan aikin ba, ni fa bana son ya kusanci kowace mace bayan ni. Yanzu an ce dole sai ya kusanci yarinyar nan, kuma gashi budurwa ce. Kin san amsan budurcin mu akwai tsayawa a rai. Ki kwantar da hankalinki Zara, ki bi maganar boka. Idan akwai wata mafitar bayan wannan zai mi. Ke yanzu ma meye abin ɗaga hankali ya kusance ta, ke da zai dawo hannun wani zai dawo hannuna? Ko baki ji abin da boka ya ce ba? Cewa fa yayi ba zan mallake sa ba. Ni wallahi da ma na haƙura da aikin nan. Ƙarasa maganar tana yatsa na fuska. Dan Allah ƙawata, ki cire kishin nan a ranki. Mu dai buƙatar mu ta biya ya rabu da yarinyar nan shine abin da muke. Har suka ƙaraso tasha magana ɗaya dai suke yi. Blessing na ƙoƙarin shawo kan Zara. Shigo Zara ta yi ta ƙi cewa komai, zuciyarta na tuttukin baƙin ciki. Adnan zai kusanci Tanwir kuma shi zai amshi budurcinta. Ɓangaren Tanwir ta ƙi cin abinci, yadda ya kawo mata abincin jiya haka ya fitar da shi bata ko shi ma ya hau dokin zuciya ya ƙi bin ta kansa bare ya rarrashe ta. Duk yadda Blessing ke jan Zara da hira a cikin mota ta kasa cewa komai har suka sauka a Lagos, kowace ta kama gabanta. Gaba ɗaya Zara ta kasa samun kwanciyar hankali, san ba ta jin za ta iya wannan kasadar, sai ta yi kamar ta kira boka ta ce ta fasa aikin, sai kuma ta fasa. Zaune Jaguwa yake a cikin babban falonsa, system ne a gabansa yana aiki. Iku ya shigo tare da rusunawa ya gaishe sa, ya amsa ba tare da ya ɗago ba. Iku ya soma magana cike da ladabi. Boss, kamar ka manta da wancan mutumin. Jaguwa ya ɗago ya kalle sa a tsanake yana buƙatar ƙarin bayani. Wancan mutumin da ka ce mu ɗauko a Ritalori Hotel mu killace maka shi. Sai lokacin Jaguwa ya tuna, ya lumshe idanun shi, yana ina ne? Yana boys quarter. Ya gyaɗa kai kawai ya ci gaba da abin da yake. Iko bai wuce ba sai da Jaguwa ya gama abin da yake ya miƙe yana tafiya kamar baya son taka ƙasa. Yayin da Iko ke biye da shi har suka ƙaraso bakin ƙofar ɗakin da alƙali yake. Iko ya yi saurin buɗe masa ƙofar ɗakin. Alƙali na jin motsin mutane ya shiga zara ido. Jaguwa ya tsura masa ido, ya rame sosai ga mata tashin hankali a cikin kwana 2 da ya yi, wanda idan ka kalle sa ba za ka sake marmarin kallon sa ba. Duk ya fita hayyacinsa. Zaune yake jugum, hannuwansa da ƙafafunsa duk kulle da handcuff kamar wanda yake prison. A hankali Jaguwa ya shiga taku a hankali yana wani wulaƙantaccen kallo, sannan ya tsaya a tsakiyar ɗakin yana cewa, waye kai? Menene yasa kake bibiya ta? Alƙali da bakinsa ya bushe sosai ya fara magana cikin wahala. Babu dalilin da yasa na bibiye ka. Ya ƙarasa magana cikin tsananin tashin hankali. Waye kai? Shiru alƙali yayi ya kasa cewa komai. Jaguwa ya juya ya soma tafiya. Ina ganin azabar yunwan da aka masa bai ishe sa ba. Ka ci gaba da barinsa babu ci babu sha har ya zamo sanadinsa. Alƙali wanda muryarsa ta fara dashewa babu ƙarfi a tattare da shi ya ce, ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Na tuba. Jaguwa ya ci gaba da tafiya ba tare da ya juyo. Idan na faɗa maka ba za ka kashe ni ba? Ya yi masa tambaya a gigice. Jaguwa ya tsaya tare da goya hannuwansa duka a baya. Ya juyo ya tsara masa ido alamun yana sauraron sa. Ni sai kuma ya yi shiru, ya ji tsoron shaida masa cewa shi ɗin jami'in sirri ne. Ka yi haƙuri don Allah ka tausaya min. Na yi kuskure ba zan sake ba. Rantsa idanu Jaguwa ya yi ba don baya son aikata kisa a rayuwarsa ba. Babu shakka da sai ya shaƙe wuyan wannan mutum da hannunsa har sai ya mutu. Kaga na yi maka kama da wanda za a bibiyi rayuwarsa? For the last time, ka faɗa min wanda ya sa ka bibiye. Ya yi masa tambayar yana haɗa fuska kamar hadari. Ruwan alƙali yayi ya kasa magana don bai san abin da zai ce ba. Kusan minti 5 yana tsaye yana jiransa. Iko ya ciro ƙaramar pistol ya saita gefen brain ɗinsa. Na baka minti 2 ka faɗi wanda ya saka ka kafin na tarwatsa brain ɗinka na aika ka lahira.
Wallahi babu kowa. Ina tafiya ne na gasa tare da yarinyar Minister of Health da ake nema. Shine na dinga bin sa a baya na ga inda za shi da ita. Wallahi bayan wannan babu wanda ya aiko ni. Ka ci gaba da ajiyarsa a nan har sanda zai faɗi gaskiyar wanda ya aiko sa, sannan ka ciyar da shi da gari zalla da ruwa. Ruwan ma kwatan teacup, haka ma garin. Muddin yayi wata bai faɗi wanda ya aiko sa ba, ka tashe sa aiki. Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗaki. Haka ma Iku ya nufi ƙofar fita kamar wani zautacce. Alƙali ya rarrafa da gwiwoyinsa yana ƙoƙarin riƙo ƙafafun Iku, amma ina, tuni ya fice ya maida ƙofar ya rufe. Cikin rashin tausayawa yanda na sani suka silalo alƙali fara zubar da hawaye yana addu'ar neman mafita. Yasa ka biyo su, gashi ka jefa rayuwarka cikin hatsari. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Wai waye wannan Jaguwa ɗin ne? Waye KM? Ba ɗaya sai da Tanko Gote ya kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ka amsa min tambaya ta, boka. Ka san sunansu ne a bakin wasu daga cikin mu da suka yi attacking ɗinsu a wancan satin. Shiru bokansa yayi yana duba-duba a cikin ƙasa. Abubuwa da yawa ya gani akan Jaguwa, kuma abin ya bala'in tsoratar da shi. Don har wani gumi ya haɗa, ƙyar yayi jarumtan yin magana. Wannan yaron da jama'arsa rikakkun 'yan fashi da makami ne da suka gagari kowa a cikin garin nan. Yana da ƙarfin da zai iya karawa da kowa a cikin garin nan. Yana da ƙarfin da zai iya shiga duk inda ya so ya yi sata ba tare da an dakatar da shi ba. Ya fi ƙarfin kowa duk yadda kake tunanin. 'Yan fashi sun zarta tunanin. Ba sa ji ba sa gani akan aikin, sai dai abin da na gani a shi Jaguwa yana fashin sa ne akan masu kuɗi da azaluman ƙasar nan. Yana da hatsarin fuskanta. It is not easy to be known as the CEO of Armed Robbers Association. Wannan ya wuce tunaninka. Ranka shi daɗe, kar ka ɓata lokacinka wurin sanin ko shi waye ko matakin ɗauka akan shi. Tunda har ya barka da ranka da lafiyarka, sai mu gode wa Allah, domin shi fasatarsa mai dalili ne, kuma ya daɗe a cikin harkar, kuma shi kaɗai ya san abin da ya taka wanda ya sa ya gagari ƙasa da ƙasa har da jami'an tsaro suka kasa kama shi. Tanko Gote ya numfasa kana ya ce, zan so ya yi aiki a ƙarƙashina domin irinsa nake nema. Ba zai haɗa kai da kai ba don baya zalunci. Burinsa ya taimaka wa talakawa marasa galihu, kuma burinka ka danna hakkin mutane da talakawa. Wai boka, ya kake min magana haka? Ka yi wani abu da zai kawo kan shi gare. Babu abin da zan iya yi, domin duba taurarin sama kawai zai iya sa mutum cikin tashin hankali. Kai ma idan baka cire hannunka a kansa ba, za ka iya rasa komai naka. Jin abin da boka ya ce, Kwagwa ta shiga damuwa. Bai sake cewa komai ba, ya kakkaɓe babban rigansa ya baro gurin boka da zummar nemi haɗin kan Jaguwa ta kowane hali. Jaguwa na zaune tare da abokansa da yaransa a gurin shaƙatawa. Gabansu kwalaben giya ne, yayin da kowannensu hannunsa ke riƙe da karan sigari. Har Jaguwa suna tattaunawa akan sabon aikin da za su fita zuwa garin Ogun State. Sai ga mai gadin sai ya rusuna ya gaishe sa tare da cewa, ga wannan dattijan da ya zo neman taimakonka ya dawo, ranka shi da shi da na ce ya dawo ƙarshen sati, amma dai shigo da shi. Mai gadi ya juya da sauri. Jaguwa ya kashe sigarin hannunsa don yana matuƙar jin kunyan wani ya ga yana shan sigari. Iku, tattara gurin nan kafin a zo da dattijan nan. Take ya bi umarninsa, ko cikakken minti 5 ba a yi ba sai ga mai gadi ya dawo tare da mutumin da yaronsa wanda bai wuce shekara 30 ba. Dattijan na ƙoƙarin rusunawa, Jaguwa ya tsaye da shi yana nuna masa gurin zama. Ka zauna, baba. Dattijan ya zauna inda ya nuna masa yana rawar jiki. Gaba ɗaya su Jubi suka gaishe sa, ya amsa yana saka musu albarka. Ɗana, ga yaro na na zo da shi. Jaguwa ya waiga kalli inda yaron yake tsaye cikin wasu koɗaɗɗun kaya marasa fasali. Da sauri matashin saurayin ya ɗan runsuna ya gaishe sa, ya amsa da kai tare da cewa, ya sunanka, sannan wani course ka karanta? Sunana Aliyu Ahmed, abin da na karanta lissafi wato accounting. Ya bashi amsa cike da girmamawa. Shiru Jaguwa ya yana nazarin yaron kafin daga baya ya ce, shikenan, zaka zauna da mu, ka zama ɗan aiken mu kafin lokacin da zan samo maka aiki insha Allah. Dattijan na jin haka ya fara hawaye yana godiya. Na gode, na gode, Allah ya maka albarka. Kar ka damu baba, mu dama aikin mu kenan taimaka marasa shi. Aiki kuwa ka fara hasaso ganinsa cikin jerin ma'aikatan banki ƙasar. Yana gama faɗar haka yasa aka ɗibo kuɗi masu yawa aka bawa dattijan. Baba, ga wannan kuɗin, ka je da shi ka yi buƙatunka da su. Sosai dattijan ya zube yana godiya kafin daga baya ya yi sallama da su ya wuce ya bar ɗansa. Ɗakin taro ne da ke cike da manyan jami'an tsaro, kowannensu sanye da kakinsu na aiki police, yayin da gaban su ruwan roba ne mai sanyi da abin magana. A hankali CP ya fara magana cikin tsadaddan turancin: daga 25 watan ɗaya na wannan shekara ta 2021 zuwa ga ƙarshen shekarar 11 da muke ciki, an samu farmakin ta'addanci.
Aƙalla 25 a cikin garin nan, duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi akan su ga sun kama waɗannan 'yan fashin, abin ya faskara, wanda ni a nawa tunanin ina ganin akwai manyan ƙasar nan ke mara musu. Ta ya za mu samu nasarar kama wannan mutumin da ke jagora wanda shi ke shirya komai na ta'addanci? CP ya ƙarasa maganar yana kallon hoton Jaguwa da ke ajiye akan makeken tebul ɗin gabansa. Yanzu haka wannan shine tantiri na biyu da ake nema a cikin ƙasar nan, idan kuma a cikin garin nan ne shine na ɗaya. Jaguwa kenan, duk wani sata da ake wa manyan ƙasar nan da 'yan siyasa da hannunsa a ciki. Abin mamakin yadda wasu daga cikinmu suke bashi kariya ta hanyar sanar masa da halin da ake ciki. A ofishin hukumar tsaro kuma suna yi masa duk wani daidai da wani mai faɗa a ji a ƙasar nan. Shi ɗin ɗan ta'adda ne kuma ɗan fashi da makami ne, kuma gashi yanzu ya yi garkuwa da ɗiyar minista. Shi ɗin mutum ne mai tsananin kyautata wa jama'a, tsananin tsoron Allah da tausayi. Duk inda aka ce taimako zai ba da, yana da tsananin tausayin marasa shi. Sannan baya son zalunci, yana ɗaukar wa waɗanda aka zalunta fansa idan gwamnati ta ƙi yin komai. Sai dai duk da haka shi ɗin babban mai laifi ne a gurin hukumar ƙasar nan. Yana zaune a unguwar Magodo namba 20, duk da ba a nan kaɗai ba ne maɓoyarsa, yana da gidaje daban-daban. Waɗannan bayanan da inda za a same su duka ga sunan a rubuce. IPO Investigation Police Officer ne ya rubuto su. Ta ya za mu samu nasarar kama su? Da ƙarasa maganar yana ɗaukar fayil ɗin gabansa ya tsura masa ido. CP na yin shiru mataimakinsa ya fara magana a nitse ba tare da ya tashi ba. Wannan duk mai sauƙi ne sa, tunda a halin yanzu ma'aikacinmu ya daɗe da shiga jikinsa. Don haka duk halin da ake ciki zai zo mana cikin sauƙi. Har kama su ba zai mana wahala, duk wuya duk runtsi sai mun ga bayan su, domin ba za mu mara wa ta'addancin da suke ma ƙasar nan baya ba. Za mu buƙaci ganin an kama shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ƙarasa maganar yana duban wanda ya tura wa Jaguwa, jami'in sirri DCP Baba Abara, wanda aka kira da hakan ya ce, "Yassa, ka tabbatar da ka sa ya shiga jikinsa sosai ta yadda za a tattara duk wani muhimman bayanai a kansa ya gabatar mana da su da wuri. Yassa, ka ce masa ya kiyaye da kyau domin shi ɗin mutum ne mai hatsari sosai." Insha Allahu sa, zan yi ƙoƙari kuma za mu yi nasara kamar sauran lokutan baya. A hankali suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su samu nasarar kama Jaguwa da yaransa. Daga ƙarshe CP ya sallami kowanne ya kama gabansa. Tanwir na kwance ta ji kamar an tsinkare ta, zumbur ta miƙe zaune tana buɗe idanunta. Wani irin abu ta ji yana mata yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinta, tsigar jikinta suka dinga miƙewa. Ƙasanta ya dinga cikin ɗinta. Ta kunna wutan ɗakin tare da kallon bango. Ƙarfe 1 daidai ta koma ta kwanta, sanyin AC na ratsa ta. Idanunta ta lumshe, ta takura jikinta, wani irin matsanancin sha'awa ce ta dinga bijiro mata, tana bin lungu da saƙo na jikinta. Ta yi miƙa tana matsa ƙafafunta. Bayan mintuna 20 ta sauko daga kan bed, ta shiga bayi ta watsa ruwa, ta canza kaya zuwa na bacci. Kasa komawa ta yi ta kwanta. Ta miƙe ta shiga zariya ta shafa gabanta, sha'awa sai sake bijiro mata ta dan ba tana jin idan ba a kusance ta ba za ta iya mutuwa. Fitowa ta yi ta nufi ƙofar ɗakin Jaguwa, tana ƙarasawa ta murɗe handilin ɗin ƙofar, ta sa'a ƙofar a buɗe take. A hankali ta buɗe ɗakin, duhu. Ta kunna wutar ɗakin bata gansa a falon ba, kawai ta nufi bedroom ɗinsa, shi ma duhu, sai kamshin daddaɗan turarensa ke tashi. Hannu ta sa ta kunna wutar ɗakin, kwance ta gansa akan makeken gadonsa ƙirar Italiyan yana sharar bacci hankalinsa kwance, daga shi sai play pants maƙale a cinyarsa. Binsa ta da wani mayataccen kallo yayin da muguwar sha'awa ta sake tsarga mata. Ta tsara wa joystick ɗinsa da ke miƙe ido. Ganin joystick ɗinsa ya sa ta ƙara fita hayyacinta. Ta nemi natsuwarta ta rasa. Ji take muddin bai kusance ta ba, zuciyarta za ta buga. A hankali ta soma cire rigar baccin jikinta. Ta yi wurgi da shi. Ta sara babu komai a jikinta. Ta kwanta a faffaɗan ƙirjinsa ta haɗe bakin su guri ɗaya ta fara tsotsa yayin da hannunta ke kan joystick ɗinsa tana murzawa. A matuƙar gigice ya farka daga bacci sannan ya ƙoƙarin janye jikinsa yana watsa mata wani kallo. Me haka? Kina hauka ne? Ko kin fara shaye-shaye ne? Ko ɗaya, ban fara shan komai ba. Taimaka min za ka yi don Allah. Da me zan taimaka miki? Kai having sex da ni. Babu abin da nake muradi a halin yanzu kamar ka kusance ni. Just ɗinka kawai nake buƙata na ji a jikina. Ta faɗa tana zubewa a jikinsa. A nan zan dakata. A madadin Aisha Babu, ne Jidda Bagudo nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.